Jana'iza ce wadda ta tara mutane da ba a taɓa ganin yawan al'umma irin ta ba, misali, a dai wannan zamanin da ake ciki. Sannan kuma Iran an yi itifakin cewar tana amfani da wannan dama wajen aika wa duniya wani muhimmin sako.
sako,
To amma kafin mu je ga yi wa ita wannan jana'iza karatu filla-filla, misali, mata sarko, ko a teburinku na fashin baki, me kuka kalla? Me yasa Iran ta zaɓi wannan lokacin a yi jana'izar, ba a yi ta a tun farko ba?
To, gaskiyar magana, lokacin da Ayatollah Ali Khamenei, wanda kuma daga lokacin shi ne aka naɗa Ayatollah Ali Khamenei, ko shi a wancan lokaci ba ranar da ya mutu aka binne shi ba, saboda abubuwa suna da alaƙa da shirye-shirye, saboda su kin san ƙasa ce wadda ta ginu akan tsari wanda suka yi shi na jagororin juyin juya hali. Kuma ɗaukar lokaci da ake, ko da an naɗa magajin Ayatollah Ali Khamenei, ɗan shi kenan, to akwai abubuwa da ake dubawa na tsarin yadda ake tafiyar da harkokin mulki da yadda Iran za ta kasance, saboda sai sun duba abubuwa da yawa. Ba wai dan shi musulmi, kamar yadda aka san shi a duk inda yake a duniya, musulmi baya aje gawarsa ta ɗauki wani lokaci. To amma su kuma bisa ga tsarin yadda abin ya kai labari, akwai yanayi da gwamnatin ta yi bayani a jaridar Tehran Times, wanda kuma na gani sun ƙara faɗaɗa bayaninsu. Akwai jarida ta Washington Post da New York Times wadda su ma suka buga labarin waccan hira da aka yi a shekarun 1980 da marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda su shugabannin jagororin juyin juya hali suka ce kada duniya ta yi mamakin mu in mun jinkirta jana'izar wani babban mutum wanda muke ganin girman ikonsa da irin girman yanayin yadda ya jagoranci ƙasa a doro irin na addini. Suka ce mukan tsaya mu duba abubuwa a cikin gida, a ƙwaryar gida, wato abin da ake kira top echelon na leadership, wato wannan ƙwaryar mulkin da ake gani. Amma kuma da yawa abubuwan da Ayatollahi Khomeini ya bari da kuma waɗanda suka gaje shi lokacin da aka yi jana'izarsa, wadda jana'iza ce wadda aka yi ittifaki a lokacin da aka yi jana'izar Ayatollahi Ali Khamenei, ba Ayatollahi Ali Khamenei ba, wancan Ayatollahi Ali Khamenei, ba taɓa ganin jana'izar da ta ja taro na dandazon ɗan adam a duniya kamar shi. Abubuwa ne da suka ba duniya, don har gobe ana kafa hujja da jana'izar Ayatollahi Ali Khamenei. Kuma abinda su mahukuntan ƙasar suka faɗa, suka ce muna da wasu abubuwa da suke da alaƙa da sirrinmu ne, wanda kuma ba ma buɗa shi mu gaya wa duniya. In kun gama mun ɗauki dogon lokaci wajen binne gawarmu, to kada mutane su yi tsammanin ko mun sauka daga ka'idar yadda ake binne gawar musulmi a duniya. Muna da tsare-tsare, akwai abubuwa da muke duba, akwai maganganu da ake tattauna su, akwai wasu abubuwa da muke ɗauka na ibada wanda muke ganin a tsarin mu, a irin tafiyar mu, sai mun kammala waɗannan abubuwan ƙarshe sai mu sa rana. Amma kamar yadda aka faɗa a wancan lokaci da aka yi jana'izar Ayatollahi Ali Khamenei, wato abubuwa da yawa waɗanda suka biyo baya waɗanda suke da alaƙa da sirrin su 'yan gwagwarmaya juyin juya hali, suka ce kada duniya ta yi tsammanin za mu fito mu gaya duniya ga abin da muke ko kuma ga dalilin da ya sa, amma mu muka bar sirrinmu a cikin zuciyarmu, saboda muna da tsare-tsare, kuma tsari ne na shugabanci wanda ake naɗa wanda zai zama spiritual leader, shugaban addini a Iran. Saboda haka duk wani abu da za a yi, mun san dai mutum idan ya mutu, kamar yadda bayanan suka biyo baya a wani lokaci, ba aje shi za mu yi ba a ce shi kenan ba za a binne shi ba. Duk wanda yake da rai in ya koma ga Allah, to ƙarshen shi ƙasa wadda ake binne kowa nan za a binne shi. Saboda haka suka ce babu wani abu a jiki illa iyaka tsare-tsaren mu ne ya kawo muka ɗauki wannan lokaci, wanda kuma dama bisa ga al'adar yadda ake bin Ayatollah daban-daban, tsarin mu ne a haka. In kuma mutum ya ce shi sirrinsa ne a haka, DJ, to baka da wani dalili da zaka ja ko kai kaiwa abun fassara, tunda ya ce ga tsarin da yake bi kafin a kai gacin da za a yi jana'iza ta ƙarshe, saboda wasu shirye-shirye da ake yi a bisa ga tsarin tafiyar da wannan gwamnati ta musulunci irin ta Iran a juyin juya hali. Saboda haka ba wani abu bane bako, tun.
Tunda Ayatollah Ali Khamenei ma sun ce saboda abubuwan da suke da alaƙa da sirrin su 'yan gwagwarmayar, 'yan juyin juya halin, shi yasa ake samun tsaiko, amma dole da ƙarshe jana'izar sai an yi ta. Gashi a halin da ake ciki a yanzu akan ta shi Ayatollah Ali Khamenei din.
To kuma akwai abin da ake kira wakilci, delegations, diplomatic delegations, wakilci daga ƙasashe da yawa wanda suka samu halartar Ita jana'izar.
jana'iza.
Wakilci daga ƙasashen musulmai, wakilci daga ƙasashen Larabawa, wakilci daga ƙasashe wanda suke aminan ɗasawar Ita Iran ɗin ce.
Iran.
Daga ciki har da Rasha, daga ciki akwai ƙasashe irin su Turkiyya, Afghanistan, Saudi Arabia, Pakistan da sauransu dai. Kuma ɗaya daga cikin an gabatar da rukuni-rukuni na karɓar ta'aziyya, kamar yadda wani faifan bidiyo yake nunawa, kowane wakilci na ƙasa idan suka za su bijiro gaba ga inda aka ajiye gawar, inda makarar take, za a zo za a karanta wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani. Sai aka yi wani abu wanda ya ja hankalin duniya, sai ya zamto cewar kowace ƙasa sai aka karanto ayar da ta yi daidai da wata irin alaƙa ko mu'amala ko matsayi da mahukuntan Iran ɗin suke ganin cewar waɗannan ƙasashe sun yi daidai da ita wannan aya. Kamar misali Turkiyya, da wakilan Turkiyya suka zo, sai aka karanto musu wata aya wadda take nuna cewar yana da mahimmanci ku kasance masu kusaci da juna, kar ku tsaya a katankan katanga. Na Saudiya, mahukuntan Saudiya su ma, wakilai daga Saudiya su ma nasu wanda ya nuna cewar kar ku kwayewa 'yan uwanku musulmai baya alhalin lokacin buƙatar 'yan uwantaka ko wani abu makamancin haka. Afghanistan suka zo, Ahlus Sunni sun zo su ma da nasu wakilcin da suka zo suka tsaya aka karan. Sai abin ya ɗauki hankali, ake tunanin to a'a, Iran wani irin karatu take koyawa duniya?
Ta yi wannan ba wani abun mamaki ba ne idan kika dubi sako na Turkiya wanda Iran da ayoyin da ta ja da abin da aka gaya Saudi Arabia, ai gaya wa duniya suke duk wani abu da za ka bi, duk wata alaƙa ta fuskar diplomasiya da imanin da wata ƙasa za ta yi da wata babbar ƙasa ta duniya irin su America da ƙasashe na yammacin duniya, to fa su ɗauka ba su da wanda yake kusanci da su a duniya idan ba musulmi yan uwansu ba. Kuma suna nuna musu alamomi ne na cewa.